Amma ba za a yi mashi hukuncin zagi ba saboda tudra'ul hududu bi shubuhat. Ina fatan mun fahimta. Saboda shi niyyarsa wai karewa ne, amma a bisa jahilci. Ina fatan mun fahimta. To shigen fa irin abin da yake yi kenan a hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda
Fili suke. A gaba ta gaba, abinda nake so in faɗa shine matsayarmu cewa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba mu da fahimtar cewa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama da manufa. Ma'ana, Sheikh Abdul Jabbar bai zagi Annabi da manufa ba. A lura da wannan kalma, wannan ita ce matsayarmu. Saboda dama na ce za mu bayyana matsayarmu. A duk da muna da sabanin fahimta, ba shi zai hana mu faɗi adalci ko abu na gaskiya akan al'amarin ba. Matsaloli ne guda biyu. Na farko, cewa ya zagi Annabi. Wannan babbar kalma ce. Kalma ce wanda tana iya haddasa zubar da jinin ɗan adam. Idan ka zama sababin zubar da jinin ɗan adam ba tare da haƙƙi ba, to kuma za ka iya faɗawa wani abu. Amma tabbas mun faɗa ya yi amfani da waɗansu lafuza wajen cewa an jingina wa Annabi waɗansu abubuwa na ƙazanta. A lura da maganar da nake faɗa. An jingina wa Annabi waɗansu abubuwa na ƙazanta, sai ya faɗi waɗannan lafuzan, wanda ni ba zan iya maimaita irin lafuzan ba, ba zan iya furta kalmomin ba. Waɗansu lafuzan da ya faɗa akwai su ɗin, wasu babu. Ma'ana shi ya faɗe su, amma wasu akwai su. A fahimci magana na da kyau. Waɗansu akwai su, waɗansu babu su. To amma ina ne